الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه هو رب الشعرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق سقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan yammaci na Lahadi 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 3 ga watan April, watan huɗu kenan na miladiya 2022, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wadda tana da munasaba da wannan wata na Ramadana, domin a cikin watan aka saukar da wannan babban mu'jiza. Allah yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To dangane da irin wannan munasaba ake raya irin waɗannan lokuta, dare da rana, da karanta Qur'ani da fassara Qur'ani da sallah da zikiri da salatin annabi da ayyukan alkhairai da yawa. Muna cikin wannan sura ta suratul Najmi, wacce take bayyana mu'jizar manzo Allah, domin akwai magana Isra'i da Mi'raji a cikinta, akwai magana ganawar Ubangiji da shi sayyidina Rasulullah. A ayoyi da sai gabata wanda muka tattauna a kansu dangane da kafirai gaba ɗaya umuman da kuma alal akasi Walidu ɗan Mugira, ƙabiyarsa da Abu Jahal. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya bayyana wahadaniyarsa sai ce wa anna ila rabbikal muntaha. Ƙarshen dai magana ga Ubangiji, komai ƙarshen komai yake. Wa annahu huwa adhaka wa abaka, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake sanya dariya a lokaci guda kuma ya sa kuka, kamar yadda karatu ya gabata a jiya mun saba misali da sauran dukkanin mu'amalar ɗan adam. Yanzu mutum ya farin ciki, yanzu sai kuma ya gaba da bakin ciki, ko kuma yanzu nan ya ga wane yana farin ciki akan wani abu, shi kuma wannan abun bakin cikin wani ne. To duk dai Allah ne. Wa annahu huwa amata wa ahaya, cewa Ubangiji Allah shine yake kashewa kuma shine yake rayawa. Ya kashe a nan rayuwar duniya kuma ya tashi al'umma, ko kuma ya kashe ya raya. Shuka ce za a sa ta a cikin ƙasa a binne ta ta riɓe, sai kuma ya raya ta, sai ta dawo da ƙwayoyi ɗaruruwa irin waccan ƙwayar da ta riga ta mutu ta riɓe. To duk dai wannan dai Allah kenan. Wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha, kuma shine ya halicci biyu biyu biyu, namiji da mace a kowane abu. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duk abubuwa biyu ne, Allah shine ɗaya, saboda ya tabbatar da wahadaniyarsa shine ɗaya, to sai kowane abu biyu biyu. Min nutfatin idza tumna, daga ɗigon halitta idan an yi wato tarayya. Wa anna alaihi nash'atal ukhra, kuma cewa taso halitta a nan gaba daban, Allah shi ya ɗora wa kansa haka, shine da ikon ya tashi halitta. Wa annahu huwa agana wa akana, kuma Allah shine yake wadatar da halitta ko ya sa mata iya abin da yake takaitacce ne a hannunta. Malam ya ja wannan aya ta 49, wa annahu huwa rabbu shi'ra. Har yanzu dai ana gaya wa Larabawa, saboda wannan sura makiyya ce, to ana yin magana ne da su wato Larabawa waɗanda suke Ƙuraishawa, suna bautawa wata tauraruwa.
Wadda ake kiranta Shi'ira, ƙololuwar tauraruwa ce wadda Larabawa suke ganin ƙimarta da darajarta, musamman Banu Khuza'a suna ganin darajar wannan tauraruwa. To shi ɗan adam har kullum idan kana so ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfin tunaninsa, abin da ya gagari ɗan adam, abin da ɗan adam yana gani shine ƙololuwa, to ka yi maganin wannan abu. Tun da Larabawa suna ganin darajar wannan tauraruwa wacce ake kira Shi'ira, to Allah ne ubangijinta, sai kuma ku bauta masa. Ma'ana Allahn da kuke bautawa tauraro mai suna Shi'ira, to wanda ya halarci Shi'ira ɗin nan shine Allah. Saboda haka kenan ya fi ƙarfin Shi'ira, to ita kuma Shi'ira ta fi ƙarfin ku, to ku sallama wa Allah. Shine Shehul Islam ne ce hiya kaukabun khalfal jawza, wata tauraruwa ce a bayan wata maɗaukakiyar tauraruwa da ake cewa Jauza'u. Kanat tu'badu fil jahiliya, ita wannan Shi'ira ana bauta mata a jahiliya. Qala Mujahidun, Mujahidu ya ce kaukabu Shi'ira, ita kaukabu Shi'ira ɗin nan al'ubur, wani wato falaki ne. Wa Shi'ira al-gamisa'u, ita ce gamisa. Hassaha bi dhikri, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan tauraruwa a cikin Alqur'ani, ya keɓance ta da ya ambace ta, li'annaha kanat tu'badu fil jahiliya, domin ta kasance ana bauta mata a jahiliya. Kanar Khuza'atu tu'badu hadha al-kawkaba, su Bani Khuza'a sun kasance suna bauta wannan tauraro khususan a na musamman. Hadha al-kawkabu laysa bi ilahi. To tunda kuwa Allah shine mahaliccin Shi'ira, to ashe Shi'ira ba Allah bace. Inna ma rabbuhu huwa Allah, kadai dai ubangijin tauraron Shi'ira shine Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya waɗannan Qurayshawa waɗanda suna kawo raini da istihza'i a lamarin manzo Allah, ba dan komai ba saboda alqurbu hijabu, cewa ga su ga gidansu manzo Allah, sun san kabilarsa, sun san iyayensa, sun san haihuwarsa, sun san inda aka raine shi. To su suna ganin kamar ba za a kawo musu gaskiya su bi ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to kafin a yi ku fa an yi waɗanda suka fi ku ƙarfi, an yi waɗanda suka fi ku dukiya, an yi waɗanda suka fi ku duk wani abin da kuke gani na ci gaba ne naku. To mun gama da su. Sai aka yaya?
وأنه أهلك عادا الأولى.
Idan ba ku sallama wa Sayyidina Rasulullahi ba, kuka yi izgilanci, kuka yi raini, to shi fa Allah nan, wa annahu shine Allah da ahlaka, ya halakar da Adan al'ula, wato Adawa na farko. Shaykhul Islam ne ce Adun, su Adawa qaumu Hudin, su ne mutanen Annabi Hudu, alladhina hum ashaddu khalqillah, sun samu ƙarfi. To an yi raga-raga da masu ƙarfin farko, ballantana ku, dan abin ya zama aya kenan. Dammarahum, Allah ya hallaka su. A halakahumullahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya hallaka su. Adawa na biyu kuma da ya ce Adawa, Adawa kala biyu ne. Akwai Adawa na farko, su ne wanda aka yi magana a yanzu, mutanen Annabi Hudu. Akwai Adawan ƙarshe, mutanen Annabi Salihu, wanda ake kiransu Samudawa, su ma ana musu laƙabi da Adawa ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ma Samudawa ɗin da suka kawo raini ga Annabi Salihu, yaya Allah ya yi da su?
وثمودا فما أبقى.
Samudawa ma fama a baka samudan kenan, sai ya fara da mafa'ulin, shine fama a baka samudan. Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar Samudawa ma ba da suka kawo raini ga Annabi Salihu. Minhum, daga ɗayansu, ɗaya daga ciki, Allah bai bar ko ɗaya daga cikinsu ba, domin sun kawo raini ga annabin Allah, to Allah ya hallaka su. To haka kuma abin ya zama muku kamar yadda Bahaushe yake cewa ganin buzu a masallaci ya ishi dukiya tinkiya tsoron Allah. Saboda haka abin da aka yi waɗannan ya zama muku wa'azi, domin Allah bai bar Samudawa ko da guda ɗaya ba.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Da aka halakar da Adawa da Samudawa, kafin nan ma akwai mutanen Annabi Nuhu, wa qauma Nuhin min qablu. Kafin waɗanda aka halaka din akwai mutanen Annabi Nuhu, uhliku qabla Adin wa Hamudin.
An hallaka su tun kafin Adawa da Samudawa. Innahum kanu hum awlama, domin su mutanen Annabi Nuhu mutane ne mafiya zalunci, wa atagha, kuma mafiya ɗagawa da tsageranci a lamarin Allah. Min adin, sun fi Adawa tsageranci, wa samudin, sun fi Samudawa tsageranci, lidulul lubus Nuhin fihim, saboda tsawon zaman Annabi Nuhu a cikin su. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, saboda Annabi Nuhu alayhi salam ya zauna a cikin su shekara 50,000, kuma bayan an yi ruwan tufa ne ya ƙara wasu shekaru. Wahum ma'a adami imanihim, tare da rashin imanin da suke da Annabi Nuhu, yuzunahu, suna cutar da shi, wa yadribunahu, suna dukan sama kullu yawmin, kowace rana, hatta kai suna sumar da shi ne yana farfadowa cikin asuba saboda jan numfashin sa aka kira shi da Nuhu ɗin nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce to mun hallaka su, kuma ku shiga taitayin ku.
والمؤتفكة أهوى.
Wal mutafikata, akwai mutanen mutafikawa, mutanen wata alƙarya ne a hawa, Allah ya wato ya silmiyar da su cikin kwarin jahannama, shine a hawa. Wato yana cewa wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama huwa al-hadiyu hadiyul Mustafa wa huda wa ne wa hudahu, wato shiriya shiriya ta manzon Allah ce, wanda ya ƙi shiriyar manzon Allah gawa bi hawahu, ya hallaka cikin wato son zuciyarsa na hallaka. To nan a hawa Allah ya silmiyar da su, shine hawa fi jahimin izgawa bi hawahu kenan. Wanda ya ƙi bin shiriyar manzon Allah hawa fi jahimin, ya silmiya cikin wutar jahimu izgawa bi hawahu, saboda ya hallaka da soyayya son zuciya. To nan a hawa ɗin nan ba ta son zuciya ba ce, ta hallakar wacce, shine asqataha ba'da rafa'iha ila sama'i. Allah sai da ya ɗaga mutanen mu'tafika, domin mutane ne mutanen Annabi Ludu masu neman maza, ga mataye da Allah ya halitta dan maza su aure su, sai ya zama sun akasa hikimar Allah, sai suke neman maza. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ɗaga alƙaryar tasu gaba ɗaya, kamar yadda suke kifar da mazaje, su ma Allah sai ya kifar da su. Shine rafa'aha ila sama'i maqluba, Allah ya daga ta zuwa sama ita wannan alƙarya, yana mai juya ta kamar yadda ake juya waina. Qaumu Lutin lamma akasu hikmatallah, lokacin da suka kawo akasi wato a hikimar Ubangiji. Inna Allah khalaqa an-nisaa lirrijali fataraku an-nisaa wa taw rijala fi adbarihim akasa Allahu qurahum. Yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mataye dan mazaje su aure su, su ko suka akasa haka, to Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya akasa alƙaryata su, kifar da ita. Wala a Jibrilu jami'al qura, sai malaika Jibrilu ya daga wannan wato alƙaryatu, wa hamalaha ila sama'i, ya daga wannan alƙarya zuwa sama, wa asqataha ila al-ardi maqluba, ya kifar da ita ta zo ƙasa a ban juyawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce
فغشاها ما غشا.
Faghashaha, Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan ya sa malaika Jibril ya daga wannan alƙarya ya kifar da ita, fagashaha ma gasha, sai abin da ya lulluɓe ta na ruwan duwatsu ya lulluɓe ta. Bayan an kifar da garin aka wato bi su da ruwan duwatsu aka halaka su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce ta wannan guri da aka kifar da mutanen Annabi Lut, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai wuce ya zama yana kuka saboda kada abin da ya same su ya same shi, ko kuma ya zama mai ƙaƙaro kuka. Haka sahabbai suka wuce wajen saboda an yi fushi da waɗannan mutane, ko ciyawa ba ta fitowa a wannan gurin, ko tsuntsu baya wuce ta wannan alƙarya har yanzu, saboda Allah ya yi fushi da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai idan an zo wucewa ai maza wuce saboda kada wannan fushin ya shafe ka. To ashe ko kenan hikima a nan zuwa rawdar sayyidina Rasulullah, ka ziyarci rawdar manzan Allah, ashe ko ka je tabbas zai rama ta same ka. In har Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce a wuce inda aka halakar da waɗanda aka halakar saboda kawai da wancan fishi na Allah ya motso, to ashe ko inda Allah ya zuba rahamar Allah, in ka je rahamar Allah sai ta shafe ka. Haka nan guraren da yake na bayan Allah ne. To su waɗannan mutane, mutanen Annabi Lutu, shine abin da Allah yake cewa fa shaha ma ghasha, abin da ya lulluɓe ta na ruwan duwatsu ya lulluɓe su. Wa umtiru zalikal matar ba'da zalika falaku, saboda haka aka musu ruwan azaba na duwatsu, bayan nan suka hallaka.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Laraba Quraishawa waɗanda suke inkarin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bi ayyi ala rabbika, da waɗanne ni'imomi ne na Ubangijinka adala ala hadaniyatihi, waɗanda suke shiryawa a bisa kaɗaitakarsa wa kudratihi da ikonsa, ta tamara suke shakku, ta tashakkuku fihi, suke kokonto a ciki. Me da wani irin abu, wace ni'ima kuma suke kokonto bayan ni'imomin da Allah ya ba su? Ayu shay'in yushakkikul insana, wai wani abu ne yake sanya dan adam kokonto fi qudratil qadiri ala hadha, a cikin ikon mai iko akan yin haka?
هذا نذير من النذر الأولى.
To ku sani cewa hadha nadhir, hadha huwa Muhammadun nadhir. Wannan wanda aka kawo muku garin nan naku, wanda Allah ya turo shi ga duniya gaba ɗaya, ga halitta, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. To hadha, wannan nagarin nan naku, huwa Muhammadu Rasulullah, nadhirun, mai gargaɗi ne, minan nuzuril ula, irin annabawa masu gargaɗi da aka zo kuma ya mafe su. Shine min jinsihim, yana daga cikin jinsin annabawa manzanni masu gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Manzan Allah kenan. Rasulun, manzo ne, kan rusuli qablahu, kaman manzanni da suka zo kafin shi. Ursila ilaikum, an aiko manzan Allah zuwa gare ku, kama ursilu ila aqwanihim, kaman yanda aka aiko manzanni zuwa jama'o'insu.
أزفت الآزفة.
Laysa laha min dunillahi kashifa. Azifatul azifa, lallai mai zuwa ta dabdin nan ta zo, ita ce tashin alkiyama. Al'azifatu, tashin alkiyama, azifat ta zo, wato mai zuwa ta zo, shine abin da ake nufi. Mai zuwan nan da ake ta alkawarin za ta zo, ta zo, saboda zuwan manzan Allah, saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayyana sa alama ce ta cewa tashin alkiyama ya kusa, domin shi ya zo ne a ƙarshen zamani, babu wani annabi bayan manzan Allah. Inna wato yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyina. Shi cikamakin annabawa ne ma, an rufe maganar annabta ballantana manzantaka. Daman dai sai an samu annabi a cikinsa ne Allah yake zaɓa ya kawo manzo. To daga manzo Allah ba wani annabi ma ballantana kai jiran wani kuma manzo. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwan sa alama ce ta tashin alƙiyama. Laysa laha min dunillahi kashifa.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Idan tashin alkiyama ya zo, babu wanda zai warkar, ma'ana ba wanda zai kawar da zuwanta sai Allah, kuma shi ya yi alƙawarin za ta zo. La'annar qiyamata kanat min alamatiha, domin ya kasance tashin alkiyama, alamomin tashin alkiyama, khuruj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, wan shiqaqul qamari, da kuma tsagewar wata, allazi sayati ana. Yanzu yanzu nan za mu je wata sura wacce take bayani akan mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ita ce wato surar alqamar, ya tsagewar wata ɗin nan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma abocin mu'jizozi ne, yana daga cikin mu'jizozin su tsagewar wata. Walakin la yujalliha li waqtiha illa hu, sai dai takamaiman lokacin da za a ce ranar kaza ga watan kaza a shekara kaza za ta ci kiyama, wannan ba wanda ya sani sai Allah, sai kuma wanda ya sanar daga cikin manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sani. Shi yasa malaika Jibril ya zo tambaye manzo Allah al-islam, ya gaya masa, ya tambaye shi al-iman, ya gaya masa, ya tambaye shi al-ihsan, ya gaya masa. Da ya tambaye shi tashin alkiyama, akhbirni an sa'a, qala bal mas'ulu an habi alamin sa'il, qala wa akhbirni an amarata, qala anta lidal amatu rabbata wa anta rufata ya an-nasi, zuwa ƙarshen hadisi dai. Ya tadawaluna fil bunyan summa talaqa wa labistu maliyan, qala ya Umar atadri man sa'il, qultu Allah wa rasuluhu a'lam, qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Wato a magana tashin alkiyama ya ce ai wanda ake tambaya din bai fi wanda yake tambayar sani ba, ma'ana in ma na sani kai ma ka sani, amma dai la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wanda yake bayyana haƙiƙanin lokacin da za su yi shi Allah din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Awa min hadal hadisi, shin a wannan zance na Allah, alhadisi anan alqur'ani kenan, wato maganar Allah kenan. Yanzu ku larabawan jahiliya mushrikai mamaki kuke, mamakin ƙaryatawa, domin shi mamaki akwai ta'ajibi takarimin, mamaki dan girmama, akwai kuma ta'ajibu takazibin, wane ce mamakin abu, wato yana kokwantawa, wai kaji ma kaza, kaji wai abin da yake faɗa kenan. Wato awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. To irin wannan abun mamakin suke yi cewa in an mutu za a dawo, wai gani suke ba za a tashi ba, haihata haihata limatu aduna. Suna ganin cewa abinda annabawa suke alƙawarta abu ne mai nisa, wato rayuwarsu kawai a rayu ne a mutu ba za a tashi ba. To shine abin da suke mamaki, tajabuna kuke mamaki na ƙaryatawa.
وتضحكون ولا تبكون.
Idan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an mutu za a tashi, za a yi hisabi, za a shiga aljanna, za a shiga wuta, sai su kyalkyale da dariya, wai ka wai tashi za, wai an mutu za a tashi. Shine watar hakuna suke kyalkyale dariya istihza'an dan izgilanci. Wala tabkuna, gashi ba kwa kuka bi sama'i wa'adihi, da jin alƙawarin da annabi ya faɗa wa wa'idihi, da kuma alƙawarin narkon azaba. Ya quru rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna hadha alqur'ana unzila bi huzn, alqur'anin nan an saukar da shi cikin damuwa. Fa idza qara'tumuhu, idan kun karanta alqur'ani fa buku, ku yi kuka, wa illa fatabaku, in kun ku samu damar kuka ba ku ji tsoron Allah ku karkaro kuka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. An Abdurrahman bin Sa'ib qal qadima alaina Sa'd bin Abi Waqqas wa qad kuffa basaruhu fa sallamtu alayhi fa qal man anta fa akhbartuhu fa qala marhaban bi ibn akhi balagani annaka hasan as-sawt bil Qur'an sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna hadha al-Qur'ana nazala bi huzn fa idha qara'tumuhu fabku wa in lam tabku fatabaku wa taghannau bihi faman lam yataghanna bihi falaysa minna. Sunan Ibn Majah. Wannan hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah a cikin kitabi Iqamatus Salati wa Sunnati fiha, hadisin da yake magana a bisa kyautata sauti idan za a karanta Alqur'ani, hadisi na 1327 daga Abdurrahman dan Sa'ib yake cewa Sa'adu dan Abi Waqas ya zo gurin mu a lokacin da yayi tsawon rayuwa ko gani ma baya yi, sai yake ce min kai wane ne? Sai na bashi labari. Sai shi Sa'ad dan Abi Waqas ya ce lale da dan abokina, wa lale da dan abokina, na samu labarin ka iya ma karatun Qur'ani, na ji an ce kana da daɗin murya a Alƙur'ani, to ka sani wannan abun arziki Allah ya baka, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wannan Alƙur'ani wato ya sauka ne cikin damuwa, wato lokacin da ake saukar da shi. Idan kuna karanta Alƙur'ani ku yi kuka, idan ba ku samu damar kuka ba to ku ƙaƙaro kuka, kuma ku rangada karatun Alƙur'ani, domin wanda baya rangada karatun Alƙur'ani to ba koyawar mu bace, in ji manzon Allah. Ba wai balaysa minna ba shi daga cikin musulmai ba, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a rangada karatun Alƙur'ani. To shine wato watarhakuna wala tabkun, kuna kyalkyala wa manzon Allah dariya in ya karanta muku Alƙur'ani, ba za ku kuka da jin wato narkon azaba da alƙawarin tashin alƙiyama ba. Law ta'lamuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum qalilan wa la bakaytum kaseera. Wallahi da kun san abin da na sani, da kun yi yar dariya kaɗan kuma da kun yi kuka da yawa. Shi ma wannan hadisi ne an Anas radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum qalilan wa la bakaytum kaseera. Sahih al-Bukhari. Daga sayyidina Anas an Maliku, Allah ya kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law ta'lamuna ma a'lamu, wallahi da kun san abin da na sani, la dhahibtum qalilan, da dariyar ku a duniya ɗan kaɗan ce, da kaɗan za ku dariya, wala bakaitum kasiran, wallahi da kun yi kuka mai yawa. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabun Raqaiq, Babun nan na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahibtum qalilan wa la bakaytum kaseeran, hadisi na 6486 daidai. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, a cikin wato Kitabil Kusufi, sallan nan ta kisifewar rana yadda ake yin ta, hadisi na 1499 daidai. Hakika wannan ya gabata a darasussuka guda uku, darasi na 22 da na 31 da darasi na 43. Wannan hadisi ya riga ya gabata. Shine abin da yake cewa ya kulu Rasul sallallahu alaihi wasallama: aynani la tamassuhum an-nar, aynun bakat min khashyatillah wa aynun batat tahrusu fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai idanuwa na mutane kala biyu, wato wasu mutane ne jinsi kala biyu, ba biyu rak ba, duk wanda ya tsinci kansa a cikin jam'iyyarsu to yana ciki. Waɗannan mutane Allah baya musu azaba masu waɗannan idanuwa. Idan da ya kuka saboda tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah ya tuna Allah ya yi kuka, to wannan ba za a yi masa azaba a lahira ba. Ko da su ɗaya ne a kan hukumar lawo, mutum ya ji wa'azi ya yi kuka saboda ka zo kai kuka ko yanzu ne, in kai ne yanzu ka shiga daga ciki. Saboda haka shi ne ya ce ko da su ɗaya ne ya taɓa yi kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk idan da ya kuka dan Allah ya zubar da hawaye, to Allah ba zai masa azaba ba. Sannan idan da ya kwana yana tsarin inda kafirai za su shigo su ci musulmai, shine taharrusu fi sabilillah, wanda suke yin wato ribadi, dako kenan na jiran yaƙi. Wannan hadisi ma shi ma gashi nan Imam Tirmizi ne ya fitar da shi kamar yadda yake a nan: akhraja Tirmidhi fi sunanihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: aynani la tamassuhuma an-nar, aynun bakat min khashyati Allah wa aynun batat tahrusu fi sabilillah. Sunan Tirmidhi, kitab fadail al-jihad, babu ma jaa fil haras fi sabilillah, hadisi na 1563. Wannan hadisin ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. A Shaykhul Islam ya ci gaba da cewa wa kasaratu dhahiki tumitul qalba, yawaita dariya tana ƙeƙasantar da zuciya, hatta la tu'athiru fihi al-mawa'izu, har ya zamana ma mutum in ya yawaita dariya wa'azi ba zai masa wani tasiri ba, sai ya ji kawai wuce ta bayan kunnensa. Ya kula Rasul sallallahu alaihi wa sallama, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man ya'khudhu anni khamsan fa ya'malu biha aw yu'allimu man ya'malu biha walahu janna. قال أبو هريرة رضي الله عنه: أنا يا رسول الله. قال: اتق محارم الله تكن أعبد الناس، ورض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، وإياك وكثرة الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. شيني محل الشاهد؟ Wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, wane ne zai ɗaukan man alkawarin da zan faɗa ya riƙe da kyau wasu abubuwa guda biyar, ya yi aiki da su ko kuma ya koyawa wani ya yi aiki da su? Wanda ya yi aiki da abin da zan faɗa, in ji manzan Allah, ko ya koyawa wani ya yi aiki da abin da zan faɗa ɗin nan, to na ba shi aljanna. Ba zan yi ta aljanna, Annabi kyautar ta yake yi, eh, kyautar ta yake, yace walhul janna, aljanna ta tabbata ga duk wanda ya yi aiki da abin da zan faɗa. To sahabbai suna gaban Annabi, sai Abu Huraira ya ce: ya Rasulullahi, ni a gaya mu, zan aikata kuma zan koya wani ya ci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matakin farko, ittaqi maharim Allah. Na farko ka guji, ka ji tsoron abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta ka guje shi. Idan ka guje shi, ta kun abadan nasi, sai ka zama kai ne mafi kololuwa a cikin mutane a wajen ibada. Wato ita ibada ta Ubangiji ba yawan ibadan ne ya fi daraja ba, a'a, nisantar abin da Allah ya haramta shi ya fi daraja. Yanzu da mutum a ce ya je ya sato kuɗaɗe, ya zo yana aikace-aikacen ayyukan alhairi da waɗannan kuɗaɗen, ƙin satar ita tafi wancan aikin alhairi. Eh, ƙin satar ita tafi masa fiye da ya zo ya sato ya aikin alhairi. To shine abin da wani hadisi yake nunawa, ka nisanci abin da Allah ya haramta sai ka zama kai ne mafi ƙololuwar ibada ga mutane. Na ɗaya kenan. Na biyu, warada bima qasama Allahu laka, abin da Allah ya baka na wadata ka yarda da iya abin da Allah ya baka. Allah ya raba ya baka, ya san da kai ne shi yasa ya baka, to ka yarda da abin da Allah ya baka. In ka yarda da haka, ta kun a ganan nasi, Sai ka zama kai ne mai wadata, domin algina ginan nafsi, wadata wadatar zuci. Duk tarin dukiyar ɗan adam idan baya godewa Allah, to wato zai zama ba mawadaci ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zama mai ƙana'a a cikin zuci, sai ka zama kai ne mafi wadata. Wa sin ila jarika takun mu'mina, kuma ka kyautata wa makocinka sai ka zama mu'mini. Domin duk mutumin da baya kyautata wa makocinsa to ba mumini ba ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wani hadisi, la yu'minu ahadukum hatta wato hatta man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa. Wani hadisi yana cewa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuzi jarahu. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira to kada ya wulaƙanta, kada ya cutar da makocinsa. Wato manzala wata rana yana zaune sai yana kashin gida, sai yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sahabbai suna kada kasira, ya Rasulullah, waye bai imani ba? Sai ya ce man lam yu'min jaruhu ba waye wanda makocinsa yake jin tsoron sharrinsa. Kwata ce take hada fada, ko ƴaƴa ne suke hada fada, ko mata ne suke hada fada, ko wani abu ne na makotaka yasa ba a yi haƙuri da juna ba, wanda duk ya zama a ce makota tsoron sharrinsa suke ji, to nan ba mai imani ba ne, in ji wa, in ji manzan Allah a cikin hadisan da suke magana akan makota. Har ma akwai hadisin da manzan Allah yake cewa ai ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarisu. Malaika Jibrilu bai gushe ba ya nemi ne wasiya makocina, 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 har sai da ne tsammanin nan gaba Jibrilu sai ya zo ya ce in ma na yi wafati makocina sai ya gaje ni. To wannan abin da manzo Allah yake ta faɗa kenan. Abun kuma yana da wahala a yanzu. Da yawa za ka ga ana ta rigima tsakanin makota. Makotan nan ko gida da gida ne, makotan nan ko a cikin gidan haya ne ɗaki da ɗaki, makotan nan ko a kasuwa ne rumfa da rumfa, makotan nan ko a gona ne iyaka da iyaka. Hakika maƙwabtaka wata aba ce mai daraja, mai kima, mai kadari kuma a cikin addini. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya gaya wa Abu Huraira ya gaya mana, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, ka kyautata wa makocinka sai ka zama cikakken mumini. Kaga kenan wanda yake cutar da makota fasiki ne, ba mumini ba ne. Sannan magana ta huɗu, wa ahibba lin-nasi, ka so wa mutane ma tuhibbu li nafsika, ga abin da kake so kanka, takun musliman, zaka zama musulmi. A wani hadisin ma ai matakin imani ya kawo shi manzo Allah ya ce la mina duk mata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kaga matakin imani a wancan hadisi ya kawo wannan. To saboda kare irin waɗannan makarimu akala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar, su ne babban abin da ya kamata a ce mu kallafa wa kanmu, mu koya, mu ɗabbaka, sai mu zauna lafiya. Domin rashin ɗabbaka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, shi yake jefa al'umma cikin garari, cikin wahala. Da za a ɗabbaka abin da manzon Allah ya yi gwargwadon iko, to za a zauna lafiya. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bin sa shine zaman lafiya. Sabilu salamin fi ittifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Ina gaya ma, ji sahibul faidati, ya ce hanyar zaman lafiya yana nan cikin bin tafarkin manzan Allah. Domin shi manzan Allah huwa al-babu lil maula, shine ƙofa ta Allah, wa laysa siwahu. Duk inda ka bi ka zagaya ba za ka samu wata ƙofa da Allah zai yarda da kai ba sai ta hannun manzan Allah. Allah yana cewa wala hadar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin manzan Allah a yardin su, fitina za ta same su Ko kuma azaba wadda take mai zafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya faɗi magana kyautatawa shi makoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da kuma soyayya ga dukkanin musulmai, ka so musu alhairi, kada ka zama mai kaka gida akan al'umma, kada ka zama gafiya tsire da na bakinki, kada ka zama na wani banza naka dukiya, kada ya zama na baka son ci gaban kowa sai kai kadai, kai kaka gida akan abin da yake na al'umma ne, baka son ka ga wani ya haskaka damuwa ta same ka. Wannan ba koyarwar manzon Allah bace. Sannan magana ta biyar, wa iyyaka wa kasratu dhahiki. Kaga shine muhallin shahid din, shine zan ce wa tadhakuna wa la tabkunu antum samidun fasjudu lillahi wa abudu wa abudu. Saboda haka wato iyaka na ne ka kasarata dhahiki, da yawan dariya, fa inna kasarata dhahiki, domin yawaita ta dariya, tumitul qalba, tana matar da zuciya. Shi ma wannan hadisi ne wanda Imami Tirmidhi ne ya fitar da shi. A nan gashi nan a lamba ta 3 yake cewa akhraja Tirmidhi fi sunanihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama man ya'khudhu anni ha'ula'i al-kalimati fayamalu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna. Faqala Abu Hurairah wa qultu ana ya Rasul Allah, fa akhadha bi yadi fa'adda khamsan wa qala ittaqil maharima takun abada an-nas warada bima qasama Allah laka takun aghna an-nas wa hasin ila jarika takun mu'minan wa ahib lin-nas ma tuhibbu li nafsika takun musliman wa la tuksir ad-dhahika fa inna kasrata ad-dhahiki tumitu al-qalba. Sunan at-Tirmidhi, kitab az-zuhd, babu man ittaqa al-maharim fa huwa abada an-nas, hadisi na 2227. Haka Imam Ahmad ya kawo shi a cikin musnadinsa, musnadin nan na Mukusirin, babin nan na musnadin Abi Huraira, hadisi na 7748. Kaji yanda lamarin yake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni. Allah ba mu ikon dabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وأنتم سامدون.
Yake cewa afa min hadha alhadith ta'jabun wa tabhakuna wa la tabkun, ba kwa kuka kuna izgilanci lisama'i wa'adi wa wa'idi wa antum samiduna, a halin ku kuna masu wargi, kuna masu shagaltuwa da yin wasa, wato samiduna lahuna ghafiluna kenan, masu wasa kuma gafalallu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
فاسجدوا لله واعبدوا.
Fasjudu lillah, ku yi sujjada ga Allah ku bauta masa, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wa abudu, kuma ku bauta masa. Wala tasjudu lil asnami, kada ku yi sujjada ga gumaka, wala ta'buduha, kar ku bauta musu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura an kira ta Suratul Qamar, tsagewar wata, mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Allahumma salli ala sahibil mu'jizati, Allahumma salli ala sahibil khawariqil adati. Allah kai salati ga ma'abocin mu'jizozi, manzon Allah kenan. Allah kai salati ga ma'abocin kekkecewar al'ada, abin da aka saba gashi yanda yake, Annabi sai ya zo ya canja shi. To Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Shaykhul Islam yana wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushiral ushir ma fi sahaibi. Idan ka ɗau takarda da biro kace kana so ka kure iya mu'jizozin manzo Allah, to kai wa Allah sako, saboda mu'jizozin manzo Allah babu wanda ya san adadin su sai Allah. To shine wannan tsagewar wata tana daga cikin mu'jizar manzon Allah, kuma Alqur'ani ya tabbatar da ita. Isra'i yana daga cikin mu'jizar manzon Allah, kuma Alqur'ani ya tabbatar da ita. Haka Mi'raji, Alqur'ani ya tabbatar da ita, musamman surar da muka wuto, tunda ya ce summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha. To wannan maganar ganawar Allah da manzon Allah ne. Akwai mu'jizozin kuma da sunna suka tabbatar, kamar bubugowar ruwa daga hannu, kamar wato neman ceton barewa da ta yi, kamar maganar kututturen dabino, wanda hadisi ne wanda ya kai matsayin mutawatiri. Sahabbai sama da 17 sun samu hadisin kututturen dabino, kamar maganar kura, kamar maganar wannan zaki wanda manzo Allah ya aika sahabinsa, zakin ya tare sahabin a daji, zaki mutumin ya yaya ma zai yi ne ya fi halakka kawai, sai ya daga zakin wasiƙar Annabi. Shikenan zakin sai yake nuna masa hanya, wuce wuce, tunda wasiƙar Annabi ce a hannunka. Ma'ana ka ga lisanin hali da ba wasiƙar Annabi ce A hannunsa ba kenan, da an yi kalaci da shi kenan. To duka irin waɗannan abubuwa suna da yawa. Allahumma salli ala man tawassala bihi dairul falati. Allah kai salati ga wanda tsuntsayen daji ma tawassuli suke da shi. Annabi yana zaune, tsuntsuwa ta zo ce furfur furfur. Manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce, wai a cikin ku waye ɗebi wannan tsuntsuwar, waye ɗebi ƴaƴanta? Sai sahabi ce, ni ne ya Rasulullahi, kwai te a gidana ta kyankyashe. Sai ce, to yanzu ƙara ta kawo mu, ka je ka mai mata da ƴaƴanta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sallatu ma abocin mu'jiza ne. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah tabaraka wa ta'ala ce iqtarabatis sa'atu, tashin alkiyama fa ya kusa. Nazalar hadhihi sura, Shaykhul Islam wa ta'ala ya ce wannan sura ta sauka ne lamma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Quraish, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Quraishawa da ya kira su da ahum ila imani, ya kira su zuwa ga imani ne. Fa qalu, sai suka ce, ma tai asu min imani na ila al'ana? Haba ya Muhammad, har yanzu baka hakura ba? Ka kira mu, ka kira mu, ka kira mu, mun ki, ka kira mu mun ki, yayin yanzu baka hakura da kiran mu ba? Shine abin da yake magana anan. Suka ce, wallahi ya Muhammadu, la nu'minu bika. Sai suka rantse wai ba za su yi imani da manzon Allah ba, aw tashqa hadha al-qamar, shine ila an tashqa, sai ka tsaga mana wata. Abin da yasa suka faɗa haka, su suna ganin abin da ba zai yiwu ba ne. Su sun kirkiro abin da suna ganin har abada a ce wata, domin ita sama ta yi wa yaro nisa. Shi za da ya Isra'il da Miraji, bayan ya dawo, ai Abu Jahal ya tambaye shi, da yake tambayar manzo Allah kullun da zafe, yau kuma mai aka yi? Manzo Allah ya ce kaza aka yi. To ran da aka wayi gari daga Isra'il, ai Abu Jahal da ya zo wuce ta gurin manzo Allah ya ce aka yi, ce jiya kuma ai na je Baitul Maqdis. Yace tafiyar kwana 30, dawo kwana 30 kaje? Yace ƙwarai da gaske. Sai ya ce ai ba ma nan ba, har sama ta ɗaya, ta biyu, ta bakwai dan na je. Yace kai za ka iya faɗa wannan ko kan baka faɗi wannan? Wai so yake luguguta abin da za a guje wa annabi. Annabi ya ce me zai hana ku faɗa tun da Allah ya ce isar? Saboda haka ya aka ja ga sai na Abubakar a guje, saboda yana ganin kawai ruwa ta sha, kowa ma zai bar manzo Allah. Sai na Abubakar ya ce in manzo Allah ya faɗa sama da haka, wallahi na yarda. To saboda haka wato suna ganin abin da ba zai yi ba ne. A nan Abu Jahal abin da ya faɗa ya ce to mu dai ba mu san sama ba, gaskiyar magana, kuma ta ina zai san sama? Ya ce amma Baitul Maqdis kan muna zuwa gurinta kuma mun san siffarta. In an kira mutane za ka iya gaya mana Baitul Maqdis? Annabi ya ce eh. Aka zo aka yi wa manzo Allah interview, ya dinga siffanta Baitul Maqdis yanda suka santa, shi ya fi saninta ma fiye da su, saboda Allah ya yi sitila din abin, ya ɗauko musu abin. Shi annabi shi aka tattara duniya, aka tattaro wa duniya gaba ɗaya, na ganin ko ina. Annabi ya siffanta ta. Saboda haka irin wannan wato suna ganin cewa a ce wata ya tsage ba fa a taɓa yi ba. Tun da aka ƙirƙiri duniya ba a taɓa tsaga wata ba sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato da watan ya tsage, suka ce ba za su yi imani ba sai in ya tsaga wata. Kamar Bahaushe ne, kana bin sa bashi, ya ce ka bani bashi na, ya ce a sai sanda jaki ya ƙaho. Kaga ai yana nufin da ya cinye ne kawai, halan yalo ku kenan ko ya ce sai sanda jaki ya ƙaho. To su suna ganin abin nan da ba zai yiwu ba ne. Auta shuka hadal kamara falaka ce ne, wai sai ka daga shi gida biyu, ɗaya ya sauka kan dutsen Abi Qubais da kuma dutsen da yake opposition din na Abu Qubais, washi wahidatun ala jabal Abi Qubais. Wato ya ce wato ya afka kan dutsen Abi Qubais in ya tsage, ɗaya kuma ya fada kan dutsen wato Ƙaiƙa'ani, sunan dutsen kenan, ya fada kansa. Wani dutse ne wanda yake kusa da masallacin Harami. Su abin da suka sharaɗanta wa manzon Allah kenan. Faƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, in shakkal qamaru tu'minu. Kaga sharadi kenan, in watan ya tsage za ku yi imani, shine sharadin. In ya tsage za ku yi imani. Kalu na'am, suka ce me zai hana ku, za mu yi imani. Fada Allah, sai manzo Allah take, kaga bawal hujaiya kenan, sai roki Allah, fan falakal qamaru, sai dutsen ya tsaya, wannan wata ya tsage, falaka ce ni tsagewa biyu, hatta sakatar wahidatun ala jabal Abi Qubais wal ukhra ala Qaiqa'ani. Wato ɗaya dutsen, ɗaya tsagin watan ya hau kan Abi Qubais, ɗaya kuma ya hau kan wannan ɗaya dutsen. Kala, sai manzo Allah ya ce, ku shahidu, to lalle ku shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ku shaida la ilaha illallah. Antum talabtumul aya, ku kuka nemi wannan mu'jiza. Qalu, Sai suka ce a'a, da sake, tunda dama ai izgilanci ne yasa suka yi haka. Suka ce su ba za su yi imani ba duk da haka, la nu'minu, ba za su yi imani ba hatta shakkal qamaru. Wa hal shakkal qamaru, shin rufa'ido aka yi mana watan nan ko ya tsage ko dai rufa'ido ne? Su abin da suke gani kenan. La nu'minu, ba za su yi imani ba suka ce, domin suna kawa ne suna magana da kansu. La nu'minu, suka ce ba za mu yi imani ba, hal shaqqal qamaru amla, watan tsagewa ya dai kokwa, hatta ya ce wufudun, har sai in wasu baƙi sun zo, sai gobe tukuna, sai mun ji baƙi sun zo daga nesan duniya, kada iya ya zama na da fa'ida ka iya nan garin, sai baƙi sun zo min khariji Makka, daga wajen Makka, wa yaqulu innahum ra'aw hadha, sai sun ce sun ga haka. Wa illa, in ba haka ba, yumkinu annaka saharta a ayunana, wala Allah ka dai kai mana rufa ido ne, ya zama na mu iya nan muka gani ba, wala Allah mutanen sauran duniya ba su gani ba, ko ka sihirce idanuwan mu ne fakar kawai. Fara'aina sai Allah ya qa, muka ga wani abin da ba a yi shi ba. Faja alqawafil, sai baki suka shigo garin Makka washe gari, shine min al-ghadi, washe gari sai ga baki sun shigo Makka. Fa kullama sa'alu kafilatan, duk lokacin da kafiran Qurayshawa suka tambayi wata karabka, wasu baki matafiya, qalu, zai ce ra'ayna ajaban, jiya mun ga abun mamaki, jiya mu ma a garinmu mun ga wannan abun mamaki. Aka dinga shaida akan haka. Ra'aynal qamara in shaqqa falaqataini, mun ga wata ya tsage tsagewa biyu, wasa kada ta fi makata, kuma mun ga wannan garin ya to shi watan daga nesa inda muka gani, mun ga nan garin watan ya sauko ƙasa, a garin nan watan ya sauko ƙasa. Mu'jizar manzo Allah ce. Qalu, sai kafiran har yanzu dai suka ce kai, sihirun mustamir, wannan dan Abi Kabsha sihirin nan nasa fa to fa ya cika duniya. Kaji an da ba su yadda ba. Shine abin da Allah yake hakaitawa. Ka san shiriya ta Allah ce, ba wai kusa da abin da yake na gaskiya ne mai za a bi ba, sai da rabo. Da yawa abin da ake kusa da shi sai a fara shi. Su suka ce sirrun mustamirrun, kai sihirin nan ya riga ya ci gaba. Haza sihirun amma duniya, ai sihirin nan ma ya gama da duniya kullaha gaba ɗaya. Walam yu'minu, ba su imani ba. Imam Suyuti ya kawo a cikin Durrul Mansur hadisin nan wanda Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Hiliya ta hanya nan ta Aqamu da Bahaku daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, cikin fassara wannan aya ya kitar mata satu wa shaqqal qamar. Qala, yake cewa Qurayshawa sun tattaru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan Qurayshawa gagga munkirai kafirai akwai Walidu dan Mugira, akwai Abu Jahal, akwai Asi dan Wa'ilu, akwai Asi dan Hisham, akwai Aswad dan Abdul Gusa, akwai Aswad dan Abdul dan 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 Mutallab, akwai Zam'atu dan Aswad, akwai Nadar dan Haris. Suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai kai ka tabbata mai gaskiya, ka tsaga mana wata gida biyu, ɗaya ya hau kan dutsen Abi Qubais, ɗaya hau kan dutsen da yake kusa da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi gaya musu abin da ya gaya musu kamar yadda muka karanta. Watan kuɗan daren 14 ne sai da ya cika dindi sannan aka tsaga shi. Kuma duniya ta tabbatar da wannan tsagewar wata, domin masu hawa duniyar wata sun tabbatar da wannan, mu kuma da mun tuntuni mun tabbatar. Saboda haka abin da wato suka nema a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Wa kana lailata badarin fasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rabbahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki ubangijinsa ay ubiyahu ma sa'alu, domin Allah ya bashi damar abin da suka roka. Fa amsal qamaru qadama zala nisfan, sai ga watan ya rabu gida biyu, ɗaya akan dutsen Abi Qubais, ɗaya a makocin wannan dutse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiran su yana cewa ya Aba Salama ibn Abdul Asad wal Arqam bin Abil Arqam fashhadu, lalle ya Aba Salama da Arqam dan Arqam ku shaida. Haka wato Imam Suyuti ya kawo a cikin Durrul Mansur juz'i na 7 shafi na 671. To wannan ita ce babban mu'jiza daga cikin mu'jizozi, domin ka lissafa mu'jizozin manzo Allah, an ka kawo Alqur'ani, zaka kawo magana Isra'i da Mi'raji, zaka kawo magana tsagewar wata da sauran ire-iren mu'jizozin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To dai Allah ya ba mu imani da sayyidina Rasulullahi, mu da ba mu gan shi gaba da gaba ba, gashi mu ko waɗanda suka rayu da shi kafirai mun fi su rabauta, domin Allah ya azurta mu da sallama wa sayyidul wujudi, domin sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani, san manzon Allah shine imani.
Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iqtarabatis sa'atu, haqiqa tashin alqiyama ta kusa. Qarbatul qiyamatu li anna min alamatiha ba'd an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tashin alqiyama ya kusa domin daga alamomin tashin alqiyama turo manzon Allah. Annabi ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hataini, da ni da tashin alkiyama an aiko mu ne dab da dab. Sai ya nuna ɗan yatsansa, wato sababa da ainihin wato alwusuɗa, ya ce dab da dab bayyana ta ita ce alamar tashin alkiyama. Kamar yadda wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala bu'ithtu ana wasatu kahataini. Haka manzo Allah yake faɗa. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 6504. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 5245. Wannan hadisin ya gabata a cikin darussuka da suka gabata a darasi na 20 da darasi na 29 da darasi na 33. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin wannan mu'jiza. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan wato shakal kamaru in falaka falaka ta ne ala Abi Qubais, kamar yadda karatu ya gabata. Allah sai ya ce:
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Su waɗannan Ƙurashawa waɗanda suka nemi ta'annatin a kawo musu wannan dan ta'annati suka nemi wannan mu'jiza. Allah ce wa iyawu ayatan, idan waɗannan kafirai suka ga wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah, yuridu, sai su bijire, wa yaqulu, haka ma suke cewa wai sihirun mustamirrun, ai wannan wani rufa'ida ne wanda ya gama duniya. Hadha sihirun qawiyyun, wannan wani sihiri ne mai ƙarfi, aw sihirun da'imun, ko kuma wani sihiri ne wanda yake ya dawwama, aw sihirun amma, ko kuma sihiri ne wanda ya gama duniya. Wa kallabu.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Bayan bayyana tsagewar wata dai ba su gaskata ba, wa kallabu, sun sarefantar da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, wa tabu hawa'ahum, sun bi soyayyar zuciyarsu a cikin rayuwar duniya. A duniya sab'atu ayyam, wato an rubuta cewa ita duniya kwananta bakwai ne, kwana bakwai ce duniya, saboda Allah ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, rana ɗaya a gurin Ubangiji kamar shekara 1000 ne. Kullu alfi sanatin da haza ma'anar duniya, wato shekara 7,000 kenan a wannan lissafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi a bakon ƙarshe ne. Tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu an samu shekara 1000, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim an samu shekara 1000, tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa an samu shekara 1000, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa an samu shekara 1000, tsakanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa an samu shekara 655, wato a bakon wato ƙarshe kenan, kamar yadda ya zo a nan. Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Mustadrak nasa daga Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kana Umaru, wato kana umru Adama alfasana, shekarun Annabi Adamu shekara 1000 ne. Abdullahi dan Abbas yake cewa tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu shekara 1000, kamar yadda dai karatu ya riga ya gabata. Ne alhasilu, abin da ake so a tabbatar ma a nan, bu'isan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fil alfi sadisa, a cikin shekara wato dubu ta cikon, wato bayan ta shida kenan, wato bayan dubu ta shida. Wa kadma ba mundu hijratihi al'ana. Shi Ibrahim a lokacin da yake wannan tafsiri sai ce da kaga tunda manzo Allah ya hijira a yanzu ba, kaga wato sanda yayi hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yau hijiran manzon Allah a lokacin da yake wannan tafsiri yau shekara ta 1383, in ji Shehul Islam. Ya ce to kun ga lokacin da ya hijira kenan, yau shekara 1383. To kaga idan an ce an wancan lissafin, an ce duniya shekara 7,000 za ta yi, kaga lissafi ya wargaje kenan tunda an wuce. To shi yasa ita duniya za ga wasu sun yi bincike su ce ta kai shekara miliyan kaza, miliyan kaza. La ya'lamu adadin siniha illa Allah. Ba wanda ya san adadin shekarun duniya sai Allah. Ba wanda ya san adadin shekarun duniya sai Allah. To saboda haka abin da Shehul Islam yake nuna mana nan cewa kaga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira yau shekara wato a lokacin da yake faɗa a yau, ni na buga lissafi ita kanta wannan maganar, wannan kalmar da ya kawo a nan, yau shekara ta 60 daidai.
Yau shekara ta 60 daidai. Wato abin da ya faɗa kenan, ya ce izan to tun da ku haka ne, hadisin zai iya zama ya yi rauni. Hadisin shi wanda aka lissa wancan hadisi na ƙasa zai zama hadisin mai rauni ne. An gane abin da yake nufi? Domin an ce shekara 7,000 kaɗai duniya za ta, to ai an gama lissafa, da yanzu ta tashin ma, da yanzu ma ta tashi ko ya kama gabansa. To shine yake cewa to yanzu abin da za mu gane, izan la ya'lamu ahadun, ba wani ɗaya da ya san wakata qiyamus sa'ati, lokacin da kiyama za ta tashi, walakin haƙarubat, sai dai imanin mu ce kiyama ta kusa. Kuma duk wanda ya mutu ma ai kiyamarsa ta zo. Babban abin da ake nema, ka kyautata aiki, ka sallama wa sunnar Manzon Allah, ka bi shi, shikenan. Idan kai haka shine wa kullu amrin mustaqir. Kowane al'amari na labari mai na alkhairi ko na shari yana nan ya tabbata ga wanda ya aikin alkhairi zai samu alkhairinsa, wanda ya aikin sharri zai ga sharrinsa. Allah ya sa mai aikin alkhairi. Nan za mu tashi saboda ina ganin lokacin ya riga ya kure ma gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A dangane da masu bibiya ta lambobi 070 36 23 27 21. Al-Fatiha.